Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon labarin mai taken Ɗan Fari, wallafar Matar Sayyadi. Da fatan za ku biyo mu don jin darasin da ke cikin wannan labari. Wata kyakkyawar budurwa ce wacce akalla za ta kai shekaru 21 zuwa 22. Sanye take cikin wani kalar wando fari fat, sai wata riga armless ita ma fara tas, ta kuma kwanta akan fatar jikinta. Irin kyawawan yaran nan ne waɗanda za ku gansu kamar su ne suka halicci kansu don tsabar kyawu. Sosai take da ƙirar jiki, kyakkyawar gaske ce mai ɗan duhun fata, wato irin chocolate color ɗin nan. Sai dai fatar tata tana wani irin shining da glowing. Kana kallon fatar ta ka san ba ƙaramin gyara da kulawa take samu ba. Tana da gashi sosai a kanta kuma ba ƙaramin ji da gashin take yi ba. Saboda duk bayan sati 2 tana shagon salon domin yin gyara. Wani irin dogon takalmi kalar silva ne a kafarta, sai kuma wani farin siririn gyale da ta yi a cuci da shi, yayin da uban tulin gashin ta ya fito ta ƙarshe. Wani ɗan uban fashion bag ne a hannunta, ɗan ƙarami kalar silva, sai baƙin tinted glasses da ke fuskarta, kuma ta ɗan sako da shi kaɗan kan dogon hancinta, tana taunar cingam a hankali. Babu abin da kake ji sai ƙarar takalminta yayin sakowarta daga sama. Dadi da Mamma sai Shirem da kuma Suhail da Sauban da ke zaune akan dining suna yin dinner gaba ɗaya suka zuba mata idanu. Sai ta gama sakowa gaba ɗaya ta nufo wajen su, sannan Mamma ta ɗauke kanta tana mai jujjuya cokalin da ke hannunta. Ta kuma kasa ƙara kai lomar abinci a bakinta. Su Shirem da Dadi kuwa gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, "Wow." Shirem mai bi mata ya ce, "Wow, Akila, kin ganki kuwa? Looking beautiful. Ina zaki je haka?" Sai da Akila ta yamutsa fuska sannan ta ce, "Party muka haɗa na kammala digiri ɗinmu." Ta faɗa tana wani irin fari da idanuwa. Gaba ɗaya kallon Mamma suka yi, wacce ta ajiye cokalin hannunta da ƙarfi tare da naɗe hannuwanta tana kallon Akila tun daga sama har ƙasa. Irin kallon nan na baki da hankali. Zarowa Mamma idanuwa Akila ta yi tare da faɗin, "Menene ko Mamma, kina nufin zaki dakatar da ni ne? Na ji daɗi ma da Daɗi yana nan, ba zai bar ki ki aikata abin da kike so ba." Ta faɗa a tsiwace, cike kuma da rashin kunya tare da rashin tarbiyya. Ita ma Mamma a fusace ta ce, "Akila, babu inda zaki je. Idan kuma ke kika haife ni za mu gani a yau. Kina hauka ne? Kalle kifa kamar ba diyar musulmai ba. Na riga da na gama magana, babu inda zaki je." A zafafe ya miƙe har yana buga glass ɗin dining da ƙarfi tare da faɗin, "Ke Fauza, ki kiyaye ni akan 'ya'yana. Wai ma me yasa idan na yi miki warning akan 'ya'yana baya shiga kunnuwanki? Wallahi tallahi zan iya yi miki dukkan abin da baki taɓa tunani ba akan 'ya'yana Fauza. Akila za ta je party kuma na gama magana ne ma. Sai in gani da ke wane ne ya isa kuma wane ne shugaba a cikin gidan nan." Akila kuwa kukan ƙarya ta so mai tana bubbuga ƙafa a ƙasa tare da faɗin, "Daddy, ban san me yasa Mamma ta tsane ni ba, ba ta so na kamar ba ita ce ta haife ni ba, kuma fa ni ce 'yar fari. Abubuwan da take min zai iya sakawa su Shiram su raina ni fa, kuma wai ba zan je partyn da na kashe kuɗi na wajen haɗawa ba. Ni wallahi sai na je ko ta bar ni ko bata bar ni ba." Ta karasa maganar tana murguɗa baki har da ɗan harara ƙasa ƙasa. Jawo ta jikinsa yayi tare da faɗin, "Karki kuka, kin ji Akila? Ta isa ma ta hana ki? Ke zaki driving ko kuma kai ki kike so a yi?" Dan turo baki ta yi tare da faɗin, "Ni zan yi driving da kaina, Daddy." Shafa kanta Daddy yayi tare da faɗin, "Kina buƙatar wani abu ne?" Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ina da kuɗi, Dad, ni dai ka ce Mamma kawai ta bar ni in tafi. Ƙawaye na suna can suna jira na, dole ne in je." Hanya Daddy ya nuna mata tare da faɗin, "Zaki iya tafiya, kin ji my dear? Babu wanda ya isa ya dakatar da ki, kin ji?" Gaba ɗaya sauran yaran suka shiga ihu suna faɗin, "Daddy's girl, yanzu sai ki tafi partyn ko tunda Daddy ya miki izini." Mamma kuwa zuciyarta har wani tafasa take yi tsabar bacin rai. Bata san lokacin ta isa gaban Akila ba tare da faɗin, "Wallahi Akila, idan kika sake ɗaga ƙafarki a wurin nan zaki ga abin da zan miki a cikin gidan nan." Sai kuma ta juya ta kalli Daddy tare da faɗin, "Wai me yasa kake min haka ne Daddyn Akila? Ya kullum ina tufka kai kuma kana warwarewa. Ka san yadda ake zagin mu a gari kuwa akan tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman ma Akila? Kar ka manta ita fa mace ce kuma gidan wani za ta je. Idan har ba ta da tarbiyya, ta ina za ta baiwa 'ya'yan da za ta haifa nan gaba tarbiyya? Na gaji, na gaji wallahi Ahmad Suleiman Bawa. Na gaji da yanda nake ƙoƙarin baiwa 'ya'yana tarbiyya, kai kuma kana rushewa. Kalli fa kamar Akila a cikin wannan shiga, sannan kuma irin wannan lokacin ta buɗe baki ta kalle mu iyayenta ta ce mana wai za ta je party saboda kawai ta kammala digiri. Mutane nawa ne kamar ta a titi suna neman masu tallafa musu domin samun ilimin da ta samu, amma kuma ita ta samu shine za ta gode wa Ubangiji ta wannan hanyar, har kuma kake bata go ahead ta je party suna raye-raye.
Raye da shaye-shaye da maza da mata ko? To ba da ni ba wallahi, ni kan ba zan amince ba. Akila ba za ta je ko ina ba. Ta ƙara shi maganar da ƙarfi tana kallon 'ya'yan nata ɗaiɗai. Sai da Daddy ya matso har gabanta suna jin ƙamshin juna, sannan ya saka idanuwansa cikin nata tare da faɗin, "Who are you da har zaki yanke hukunci akan 'ya'ya ki ce ke bai miki ba?" Zuciyar Mamma a dake ta kalli cikin idanuwansa tare da faɗin, "Mother, ina nufin mahaifiyarsu wacce take ganin hanyar da ka bullo ba mai ɓullewa ba ce." Dan yatsa ya ɗaga ya nuna Akila da shi tare da faɗin, "Wannan 'yar yarinyar ce kike wa fatan shaye-shaye kuma har kike kiran kanki da ha mother? Mother ce za ta yi wa 'yarta wannan fatan? Wai anya Fauza kina ƙaunar Akila kuwa? Wallahi ba zan taɓa barin hakan ya faru ga 'yata ba. Tarihi ba zai taɓa maimaita kansa akan 'yata ba. Akila dole ne za ta je party." Yana gama faɗin haka ya finciki hannun Akilan tare da nufar ƙofa. Da gudu Mamma ta sha gaban su tana kuka tare da faɗin, "Akila ba za ta fita ba, babu inda za ta je." Ƙugu Daddy ya kama, sai kuma ya kalli gefe da gefe tare da ɗaga hannu ya wanke fuskar Mamma da shi. Sai ta zube a ƙasa tare da dafe kuncinta. Da sauri Akila ta ɗaura hannu a bakinta tana waro idanuwa. Su Shirem kuma bayan mamaki sai suka fashe da dariya suna nuna Mamma da hannu. Akila kuwa sai ta ji duk jikinta yayi sanyi, sai ta yi wani iri tana kallon mahaifin nata. Mamma kuwa wani irin kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Ni kamara, ni kamara dan ina ƙoƙarin yi wa 'ya'yana tarbiyya, na mare ki dan Fauziya Abubakar Taraki, ko za ki rama ni? Kin san Allah zan iya sakin ki akan 'ya'yana. Na gwammaci in ƙara aure ko kuma in nemo masu reno. Yi tafiyar ki Akila." Sai da Akila ta kalli Mamma sannan ta kalli Daddy jikinta a sake, sai kuma ta juya da sauri ta fice daga ɗakin. Mamma kuwa da ƙarfi ta soma kiran sunanta tana faɗin, "Akila no, ki dawo gida, kin san fa baki iya driving sosai ba, dan Allah ki dawo gida." Amma Akila ko juyowa bata yi ba. Daddy kuwa ko kallo ɗaya bai ƙara yi mata ba, yayi wucewarsa yayin da su Shirem suka gama dariyar su, su ma suka haura sama. Mamma kuwa da ƙyar da jin jikinta tana kuka ta wuce ɗakinta ta kullo ƙofa tare da rushewa da wani sabon kuka. Bayan awa 4 wayar Daddy ce ta yi ƙara, har bacci ya soma ɗaukarsa ya kai hannu ya lalubi wayar. Ganin wacce ke kira yayi saurin picking tare da faɗin, "Akila my love." Shashshekar kukan Akila ne ya saka ya duro daga kan gado tare da faɗin, "Menene ya same ki my dear? Me yasa kike kuka?" A firgice yake tambayar ta kamar yadda ita ma take kuka da iyakacin ƙarfinta tana faɗin, "Daddy ka taimake ni, 'yan sanda sun kama ni, na bige wani mutum kuma har ya mutu, ga su nan za su tafi da shi police station." Da ihu yake magana yana faɗin, "Kina ina? Kuna ina yanzu? Ki bawa ɗaya daga cikin su in yi magana da shi. Ina za su kai min ki? Kwantar da hankalinki kin ji my dear, ki daina kuka haka, babu abin da zai faru da ke, kin ji? Daddyn ki yana nan tare da ke." Duk yana maganar ne yana tafiya har ya isa ƙofar ɗakin Mamma da ta yi fushi ta tafi ɗakin ta ta rufe ƙofa. Irin bugun da yake wa ƙofar ya saka hankalin Mamma tashi sosai dan ta san tabbas babu lafiya. Dan ta riga da ta sani idan suka yi faɗa idan har akan 'ya'ya ne ba shine yake neman ta ba, ita ce da kanta take sakowa take neman sa. Dama kuma bata yi bacci ba, tana jiran dawowar diyarta ne. Da sauri ta buɗe ƙofar, ganinsa da waya a hannu yana magana da ihu ihu kuma ga dukkan alamu da jami'an tsaro yake maganar. Sai ta ji duka hankalinta ya tashi. Yana katse wayar ta shiga faɗin, "Daddy me ya faru? Akila ce ko? Na shiga uku. Menene ya faru da ita?" Yace, "Ki ɗauko hijabin ki kawai, Akila tana hannun police, wai ta bige wani da mota kuma wanda ta bige din ya mutu." Hannu Mamma ta ɗaura a ka tare da rushewa da kuka. Da wani irin tsawa Dad ya ce, "Dalla ki wuce ki ɗauko mayafin ki mu wuce, kin ji? Babu abin da zai faru da diyata. Kin wani ɗaura hannu a ka kina wa mutane ihu tare da pretending kamar kina wani santa ne." Da sauri Mamma ta koma ciki ta ɗauko hijabin ta suka fita tare da ɗin a motarsa. Mai sauraro, bari mu ji tushen labarin. Gida ne irin na ƙasa wanda ko arzikin fenti babu, kana hango tsurar bulo ɗin ƙasan a zahiri. Gidan ba wani babba ba ne sosai duk da kasancewar filin gidan rabin filoti ne, amma ɗakuna huɗu ne kawai a cikin gidan. Malam Bawa shine mai gidan, matansa na aure guda uku, sai mahaifiyarsa da ke zaune a gidan tare da su. Kasancewar mijinta kuma mahaifinsa ya jima da rasuwa. Mama Ladi ita ce matarsa ta farko, tana da 'ya'ya huɗu kacal. Ahmad shine ɗan fari, sai Abubakar, Lawal da kuma Umar. Bayan Mama Ladi sai Inna Murja, ita kuma 'ya'yanta biyu, Sa'adatu da Sakina, sai ta ukun su Mama Abu, ita kuma bai taɓa haihuwa ba. Gaba ɗaya gidan Ahmad shine babba, mahaifinsu ba wani mai ƙarfi ba ne, irin mutanen nan ne da ba sa iya ciyar da gidansa uku a rana saboda lurar babu. Haka yake tun fil azal. Gidan da yake ciki ma gadonsa yayi wajen mahaifinsa, kasancewar shine ɗansa tilo. Malam Bawa yana da faɗa sosai, san baya overlooking akan al'amuran gidansa. Mafaɗaci ne irin na bugawa a jarida. Da Allah ya bashi matar farko sai ya saba musu hali. Domin kuwa Mama Ladi irin waɗannan matan nan ne masu masifar haƙuri, kau da kai da kuma sanyin hali. Ko magana ma bata cika yi ba. Shi yasa a gidan ake cuta mata idan aka cire Mama Abu, wacce ta kasance mafaɗaciya sosai, amma sai an taɓo ta. Ba ta faɗa for no reason. Kullum idan ka ji muryoyi biyu na tashi a gidan, to Mama Abu ce da Malam Bawa. Baya raga mata, haka ita ma ba ta raga masa. Cewa take, "Ni ba jakar maginiya ba Ce ci bai ishe ni ba, tsikari ya ishe ni. Inna Murja kuwa uwar husuma ce ita. Idan ka ga mata sun cika gida ana fito ko maimaita abin da kika ce, to ka tabbatar da Inna Murja ake yi. San ba ta zama ba tare da yin munafuncin wani ba. Idan kuwa suna zaune su da yawa a waje, ɗaya na tashi za ta hau tseguminta ko kuma a zauna a yi gulmar wata da ita. Ana watsewa sai ta zari mayafi ta tafi har gidan matar ta zayyane mata ƙarya da gaskiya, sannan ta nuna ita bata ce komai ba. Ga ɗan hali, yanzu za ka ajiye abu yanzu nan za ta ɗauke shi kamar mai wankin ido. Idan ta san akwai kuɗi a jikinka to fa sunanka sori, dan sai ta san yadda ta yi ta tatake ka tas. Sannan idan za a yi caje ko ina za a duba a jikinta ba za a taɓa ganin kuɗin nan ba, kuma wallahi yana jikinta. Hakan ne ya saka wasu da dama ba su gane sata take yi ba sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Amma a wajen Dada da ko Malam Bawa, wannan dalili ne ya saka yake ganin duka cikin matansa babu mai ƙaunarsa kamar ita. Dan idan yana son kuɗi kai tsaye wajen ta yake zuwa ya noke yana 'yar murya. Ita kuma a cikin na jama'a da ta yi wub da shi take ɗan tsikara masa wani abun shi da mahaifiyar tasa dan ta ƙara farya idanuwansu. Da gudu yaro ɗan shekaru 5 ya shigo gidan yana kuka da ihu tare da soshe-soshen jiki yana faɗin, "Inna ki taimaka min zan mutu, wani abu na cizo na a cikin riga, ki taimaka min innar mu." Ahmad ya faɗi hakan tare da riƙe hannun Inna da ko ɗagowa bata yi ba ta ci gaba da shararta. Hannunta da ya riƙe ta fusge da ƙarfi tare da hankaɗe shi gefe tana faɗin, "Abin da yake cizon naka ya kashe ka mana, ni na tura ka wajen da abin yake ko kuwa ni ce na saka abin yake cizon naka ya cije ka?" Duk maganar nan da take yi ko kallo ɗaya bata yi masa ba balle ta ga halin da yake ciki. Sai sakin tsintsiyar ta yi tare da shigewa ɗakin ta ta sauke labule. Shi kuwa Ahmad ɗakin ya faɗa yana kuka yana faɗin, "Innar mu dan girman Allah ki duba min taguwata, wasu abu cizo na suke yi a ciki." Wallo shi ta yi tun daga cikin ɗakin har waje sai da kansa ya bugu da ƙasa, hannunsa ya juya tare da ba da sautin ƙara, ya saki wani irin gigitaccen ƙara sai da gidan ya ɗauka tare da faɗin, "Wayyo innar mu hannuna ya karye." Ko leƙowa bata yi ba balle ta ga halin da yaron take ciki. Inna Murja kuwa tana zaune daga ƙofar ɗakinta tana yanke farce tare da taunar cingam. Dada kuma na ɗakinta. Inna Abu kuma bata gidan, ta tafi kasuwar Laraba. Kasancewar tana saye da sayarwa a gidan dangin su barkono, kanwa, magi, gishiri da kuɓewa da kuka da ashana. Kuma duk Laraba take fita saro kaya, da shi take ɗaukewa kanta bukatunta, yayin da Inna Ladi ke sai da manja da man gyaɗa da wake. A cikin su Inna Murja ce kawai mai zaman banza, sai idan ta kyallara ido ta ga na wasu ta yi wub da shi. Ko bera ba zai nuna mata sata da jin kamshin kuɗi ba. To ni me zan maka? Uwar da ta haife ka ma bata damu da kai ba, balle ko Murja karere. Ta ma kashe ka mana, wane ne yayi asara idan ba ita ba? Murja ta faɗi hakan daidai lokacin da wata mata ta shigo da bokiti a hannunta domin ta ja ruwa a rijiya. Kasancewar suna da rijiya kuma ruwan gidan irin mai kyau ɗin nan ne, san baya kafewa, idan an kwashe shi tsaf ba shi minti 30 zai sake tsatsafowa. Da sauri ta nufi inda Ahmad ɗin yake kwance tana rabka salati. Ɗago shi ta yi wani salatin ta ƙara rabkawa, ganin hannunsa na lilo alamar karaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Murja ba ki da imani. Kina ganin yaro yayi wannan faduwar amma kina zaune kina kallon sa, dan mijinki ne fa. Ai ko baki dan Ladi ba kya taimake shi dan Malam Bawa ko? Harara Inna Murja ta watsa mata tare da miƙewa tsaye tana faɗin, a hayye nanaye yau na ga ikon Allah. To ita uwar tasa ta tsugunna ta haife shi ta kuma san zafin sa, ita ce fa ta wurgo shi wajen nan har ya samu rauni a hannun nasa, kuma tana ciki tana jinki, sai ni yar karera ce zan kwashi jiki in zo in taimaka masa? Baki da hankali Safara'u. Idan zaki ajiye shi a wajen ki zo ki ɗauki bokitin ki ki ja ruwa ki yi gaba, to idan kuma zaki tsaya a wajen ne kina babatu to ni kin ga shigewa ta ɗaki. Tana gama faɗin haka ta ɗaga labule ta faɗa ɗaki har da toro kyaure. Safara'u kuwa Ahmad ɗauke a hannunta yana ihu ta ɗaga labule ko sallama bata yi ba ta faɗa ɗakin Inna Ladi tare da faɗin, la haula wala quwwata. Dama da gaske Ladi kina cikin ɗaki kina jiyo irin ihun neman taimako da ɗan nan yake yi? Haba Ladi, wannan wani irin mummunar al'ada ce haka? Ɗanki ne fa, duba halin da yake ciki fa. Ta faɗa tana mai yin nuni da lankwashashen hannun Ahmad ɗin. Inna Ladi da ke zaune a bakin gado tana ninke kayan sa Abubakar da ta kwaso daga shanya kamun ta fara shara. Ko kallon inda Safara'u take bata yi ba, sai ma tsam da ta yi ta tashi daga kan gadon tare da yin wuf ta fito daga ɗakin ta bar Safara'u da sakakken baki riƙe da Ahmad a hannunta. Na shiga uku ni Safara. Wannan wace irin uwa ce? Ko zamanin kakanni anya akwai irin su kuwa? Ka jefo ɗanka da kanka har ya karye amma ko a jikinka saboda kawai ya kasance ɗan fari? Idan kunya ce tuni kika zubar tunda har kika yarda kika haife shi. Akwai rashin kunyan da ya wuce wannan ne? Tunda duk wanda ya ganki da ɗa ai ya san abin da kika aikata ko? Tana gama faɗin haka ta kwantar da Ahmad ɗin a ƙasa ta fice tana faɗin, babu ruwa na wallahi, kada in taka sawun ɓarawo. Yaro ya zo ya mutu a hannuna daga zuwa ɗiban ruwa a ce ni ce na kashe shi, hukuma ta ɗaure ni. Ni kan wallahi ɗiban ruwan ma na fasa. Ko da Safara'u ta fito daga ɗakin Inna Ladi, sumi-sumi ta fice daga gidan har da ɗan haɗawa da gudu-gudu. Kicibis suka ci karo da Inna.
Inna Abu ita kuma dawarta kenan daga kasuwar Laraba. Sai da ta bangaje ta kasancewar bata ga zuwanta ba. Ke, wannan wani irin iskanci ne da rashin hankali haka? Ba kya gani ne? Wannan ai iskanci ne. Wallahi da kin min barna, billahi lazi sai kin biya ni kayana. Na fi ki hauka wallahi. Inna Abu tana hararar ta kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Yi haƙuri Abu, wallahi wani bala'in na gujewa daga cikin gidanku. Dan kishiyarki ne ya karye, ko kuma in ce miki uwarsa ta karya shi, kuma ko kallon inda yake bata yi ba. Kuma ko da na shigo na iske Murja a tsakar gida tana yankan farce, amma ko kallon inda Ahmad yake bata yi ba. Shine fa na ɗauki ɗan na yi ɗakin Ladi da shi domin na gane wa idanuwa na shin tana gidan ne ko kuma bata nan. Sai kawai na iske ta akan gado tana ninkin kaya. Ko da na fara yi mata korafi kuma sai kawai gani na yi ta fice daga ɗakin ta bar ni riƙe da yaro yana ihu a hannuna. To shine fa ni ma na ajiye shi a nan ɗakin na yi fitowa ta da gudu kada yaro ya zo ya mutu a hannuna a ce ni ce na kashe shi, hukuma ta kama ni. Shi yasa kika ga na yi irin wannan fitowar har ina ƙoƙarin yi miki barna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Ahmad din ne ya karye a hannu, na shiga uku. Inna Abu ta faɗa tare da shiga cikin gidan da sauri. A tsakar gida ta ajiye kayanta tare da faɗawa ɗakin Inna Ladi inda take jiyo kukan Ahmad ɗin har muryarsa ta disa shi. Dago shi ta yi tare kuma da sakin salati ganin hannunsa yana lilo. Cikin sauri ta fito daga ɗakin ta yi hanyar waje, ko bi ta kan kayan da ta shigo da su ma bata yi ba. Inna Ladi kuwa tana ganin fitar su sai ta yi saurin shigewa ɗakin ta ta ci gaba da ninkin kayan yaran da take yi. Kuma ƙarya ne ka kalli fuskar ta ka ce ka ga wani alamu na tashin hankali ko tausayi a idanuwanta ko a jikinta, ta ci gaba da abin da take yi. Inna Murja kuwa tana ganin fitar Inna Abu ta yi saurin fitowa daga ɗakin ta gaba ɗaya ta yo wajen kayan Inna Abun tare da soma bubbuɗe ledojin. Ledar Maggi Star ta ɗauka guda ɗaya, sai farin magi shi ma leda ɗaya, tare da kwanon garin kuka da kuma barkono da fulawar da Inna Abu ta siyo don yin taliya yar murji. Ta yi ɗaki da sauri har da turo ƙyaure tana murmushi abinta. Inna Abu kuwa tunda ta ɗauki Ahmad bata tsaya ko ina ba sai gidan Murtala Wanzan da ke can ƙasan layinsu. Ko da ta je bata same shi ba sai da aka tura ɗansa ya je ya yi kiransa sannan suka dawo tare da ɗan nasa. Kallo ɗaya ya yi wa hannun Ahmad ya ce subhanallah, ya aka yi wannan yaron ya samu karaya haka har guda biyu a hannu? Inna Abu na shara hawaye ta soma magana da cewa dawa ta kenan na jiyo ihunsa daga cikin gida, ban san menene ya same shi ba, dan Allah a duba masa hannun sai a ɗaure shi. Karɓar Ahmad yayi daga hannunta tare da faɗin kuɗin ki 8,000 ne, a haka ma wallahi Abu dan ma ke ce kuma ina tausayin ƙaramin yaron nan. Inna Abu ta ce babu komai, duba masa hannun dan Allah. Allah sarki Ahmad, kai dai Allah ya haɗa ka da sakaryar uwa wallahi. Inna Abu ta faɗa tana share kwalla. Kai hannu kawai wanzamin nan yayi kan hannun Ahmad ya saki wata ƙarar da sai da Inna Abu ta yi maza ta bar wajen ta shige ɗakin ɗaya daga cikin matan wanzan ɗin. Ahmad kuwa har da kashi sai da yayi tsabar azaba. Bayan an gama ɗorin, wanzan ya faɗa mata abubuwan da za a kiyaye don yayi saurin warkewa. Kirgo 4,200 ta yi tare da miƙa masa tana faɗin don Allah ka yi haƙuri da wannan, shi kaɗai ne ya rage min a jikina. Dawa ta kenan daga kasuwa na tarar da wannan abin. Insha Allah nan da kwana 2 ko 3 zan kawo maka cikon kuɗinka. Ba tare da damuwa ba ya ce mata babu komai. Ita kuma ta saba Ahmad ɗin da ke ta ajiyar zuciya a kafaɗa suka yi gida. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a